To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Da Allah kada a manta danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa.
Kuma sai labaran wasanni, kuma Kaftin Ahmad ya shigo. Eh, ka san ba kaftin ake, Kaftin Ahmad.
Ahmad Abba. To san da ƙoƙari mai Nura Ado Suleiman. To sabon mai horar da 'yan wasan Chelsea na wucin gadi Frank Lampard ya ce matsalolin da ƙungiyar ke fuskanta ba abin da za a iya magance su ba ne cikin kwana ɗaya. Bayan da ya fara da kafar hagu, wato a wasan da suka fafata kenan tare da rashin nasara.
Kafar hagu ba dama ba ai.
Eh, ba kyau, haka ne sosai. To Lampard, wanda ya ja ragamar Chelsea a karon farko a matsayin kocin rikon kuriya, ya yi rashin nasara kenan da ci 1-0 a gidan Wolves a gasar Premier ranar Asabar. Wasanni uku kenan Chelsea ta doka a jere ba tare da yin nasara ba. Kuma karo na 11 kenan da ake doke ta a manyan gasan ƙwallon ƙafa a Ingila a wannan kaka.
Gaskiya abu bai yi daɗi ba.
Kasan tana fuskantar koma baya, abin da ya sama aka yi waje da kocin tare da maido da shi Lampard, wanda ya taɓa jagorantar wannan ƙungiya kuma tsohon ɗan wasa.
Haka.
Eh, Lampard wanda wato ƙungiyar tun bayan da Everton ta sallame shi bai da ƙungiya a watan Janairun 2023, ya horar da Chelsea daga Yulin 2019 zuwa Janairun 2021 kafin daga bisani ta kore shi. Kuma yanzu ta sake dawo da shi, ta ce saboda a yi shi ƙwararre ne, ya san wannan.
Ya san matsalolin kuma a matsayin shi na tsohon ɗan wasa To amma wasu na ganin cewa a'a, sake maimaita aji kuma.
Premier. To gashi nan dai.
Kuma a harka irin ta ƙwallo ba ma ilimi ba.
Za mu ga yadda za ta kaya dai.
To ka san hannu baka hannu ƙwarya dai ake a batun ƙwallon ƙafa.
Sosai. To Liverpool ma dai da Arsenal sun tashi 2-2 a wasan gasar Premier League da suka buga ranar Lahadi a Anfield.
Ka san
ita Arsenal din ne ta barar da daman nasara a wannan wasa. Saboda mintuna 8 da fara wasa Arsenal din ta ci ƙwallo ta hannun Gabriel Martinelli. Minti 20 kuma Gabriel Jesus kuma shi ma ya ƙara. Amma aka rama ƙwallayen duka biyu, aka tashi wasa 2-2. Kaga sun yi sakaci sosai a wannan har yanzu dai suke Kan gaba.
Ka san dama gaskiya kan gaba. Amma kuma ita Manchester City tana da kwanton wasa, kuma za ta haɗu da Arsenal ɗin. Kuma sannan Arsenal tana da manyan wasanni bayan wannan da ta buga da Liverpool, za ta kara da Chelsea. Duk da dai Chelsea gurguwa ce.
Gurguwa. To haka ne. To Lionel Messi ya zarce abokin hamayarsa Cristiano Ronaldo a yawan cin ƙwallaye a League ɗin Turai. Messi ya ci ƙwallo na 702 a League ɗin Turai bayan Paris Saint-Germain ta doke Nice da ci 2-0 har gida a wasan Ligue 1 na Faransa ranar Asabar. Messi ne dai ya buɗe wa PSG a ci a wannan wasa na ranar Asabar kafin Sergio Ramos ya ƙara na biyu mintuna 14 kafin a tashi wasa. Da wannan sakamako PSG ta ci gaba da jan ragamar teburin gasar Ligue 1 na Faransa da maki 69, tazarar maki 6 tsakaninta da Lens da ke biye mata. Tun bayan komawa PSG daga Barcelona a shekarar 2021, Messi ya ci ƙwallo 30 kuma ya miƙa an ci 32. Ko a wasan ranar Asabar ɗin ma ai shine ya bawa Ramos ƙwallo da ya ci aka yi na biyu. To Villarreal dai ta bi Real Madrid har gida ta doke ta da ci 3-2 a ranar Asabar a Santiago Bernabeu a gasar
Ka san ni kullum dama ina caccakar kocin Ancelotti, bai da ƙwarewa a ɓangaren La Liga.
Ali La Liga.
Bayan nan dai gaskiya ba shi da sa'a.
To yanzu haka Madrid din tana na biyu da maki 59 a teburin da Barcelona ke jan ragama da maki 71.
To barka da ƙoƙari, Ahmad.
To madalla.
To mai sauraro, anan za mu dakata. Da Allah kada a manta danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun damar kasancewa tare da mu. Idan kuma kun yi subscribe, sai ku taɓa mana alamar like. Mun gode, mun gode.